الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe har zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Ga wanda yake buƙatar magani da muka haɗa, zai tura mana sako na kata kwana ko kuma ta manhaja na WhatsApp. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kamar yadda muka yi alƙawarta cewa duk lokacin da muka yi bincike akan abin da ya shafi dai waɗannan cututtuka da suka gallabi mutane, musamman cututtukan da suke gidan kowa, wannan su ne sun zama cuta ne ga gidan kowa: matsalar sanyin mara, matsalar basir. Cututtuka ne babu yadda za a yi ka leƙa gida ka fita ba tare da sai ka yi an maka maraba da su ba. Zai wahala ka shiga gida ka fita babu mai wannan matsala. To shi yasa ko da mun faɗa, ina ƙara maimaitawa saboda yawan mutane da ake samu. Za mu iya ba da taimako wajen wata 6 ko wata 5 ko wata 7 ya tafi ya yi nisa, in ba an ɗauke shi an yayyaɗa shi ba, to wasu bayan Allah suna ta ƙara shigowa. Abin da zai nuna mana haka shine kullum sai an kira ka an tambaye ka maganin sanyi. Ga wani babban haɗi wanda shi ma wannan haɗin yana ɗaya daga a cikin magungunan sanyin da muka ba da wanda mutane suke amfani da shi, wanda kai har mu za mu haɗa wannan mu saida. Har mu ɗin ma da nake magana muna haɗa wannan muna saida. Sai dai wajen saidawan ka san abin da zaka sa a cikin magani kai ya lalace, wannan kuma sai an neme shi. Maganin sanyi ne kasadan sanyin mara kowane iri, ko mace ko namiji, mai ƙaiƙayin gaba, mai tsatsagewar gaba, mai fitar da farin ruwa, mai sa ƙurajen gaba, mai riƙe ƙugu, mai saukowa gwiwa ya riƙa sa zafin tafin ƙafa. Duka duk mutumin da ke wannan ya saurara da kyau. Yanzu nan da nake magana, ku ɗauko bairo da takarda ku aje, duk abin da na faɗa ku rubuta, zai taimake ku gaba ɗaya insha Allah. Na farko, ku je wajen masu sai da itatuwa idan a bariki kuke, in kuma a ƙauye ne dan uwana ne kai, to saba fatanya maza je ka bayan gari, ka je ka samu icen ɓaure, sai ka sassako bayan ɓauren, sassaƙen ɓaure. In kuma nan cikin gari ne kake, sai ka je wajen masu sai da magani ka ce da Allah su baka sassaƙen ɓaure, suna da amana, insha Allah za su baka wanda ba shi ba. Sannan sai ka ce a baka saiwar zogale, jijiyar zogale kenan, ita ce saiwa, jijiyar zogale. Sannan sai a baka saiwar kainuwar rafi. Akwai za ku ga wani ganye ya fito a saman ruwa, wani ruwan ma za ku ga ya gaba ɗaya ganyen ya abu kainuwa kenan. To wannan jijiyoyin nata na ƙasa ita ma shi ake samu, kainuwar wato saiwar rafi kenan. Sai a samu garin habbatus sauda. Garin habbatus sauda ya danganta ga yanayin yawan da zaki hada ko zaka hada. Idan zaka hada galan babba ne, misali kamar a ce 4 lita haka, to zaka sa wato garin habbatus sauda aƙalla zaka sa cokali 3 ko 4. Idan kuma ƙaramin galan zaka sa lita 2, to zaka sa cokali 2 aƙalla. Shi kuma wancan sauran saiwa kimantawa ake yi, kimantawa ake yi. Za a ɗan damƙe shi kamar ita saiwar sassaƙen ɓaure da saiwar zogale da saiwar kainuwar rafi, dukansu za a ɗan kwakwatsa su kar su wuce cikin babban kofi, duka kofi babba na cin abinci, misali kamar kofi irin wannan. In an haɗa su gaba ɗaya an sassaƙa su, to dukkansu za a cikin wannan yayi. To sai a haɗa a zuba a cikin tukunya. Idan aka zuba a cikin tukunya, sai a zuba shi garin habbatus sauda. In aka zuba garin habbatus sauda, sai a dafa su. Idan aka dafa su suka huce, sai a zuba kaltuffa. Kaltuffa ina gaba shi a nan, na shanye shi ko na yi amfani da shi, ma'ul kaltuffa, apple cider, to shi za a zuba. Sai a zuba cokali 3 a cikin wannan ruwa, cokali 3 a cikin wannan ruwa. So bacin an zuba, za a bar shi sai ya huce.
Sai a riƙa shan ƙaramin kofi da safe in an karya, ƙaramin kofi da rana in an ci abinci, ƙaramin kofi da daddare, so uku a rana kenan. Bi iznillahi rabbi, duk sanyin da yake jikinki, duk sanyin da yake jikinka, ku gwada wannan. Zan maimaita: sassaƙen ɓaure, saiwar zogale, wato saiwar kainuwar rafi, sai garin habbatus sauda, sai kaltuffa. Waɗannan su ne kayan haɗin. Idan ka gwada ka ga ka samu abin da ake so, nasara ta samu, to sai ka gaya mu bayan Allah duk inda suke a duniya su ma su gwada. Idan kana neman kuma wanda aka haɗa kamar yadda na faɗa, ba za ka iya haɗawa, to ka kira mu. Duk irin sanyinka da ke jikinka, in dai abu ukun nan ne: sanyi, infection, gonorrhea. Gonorrhea shine mai fitar da kwaruruwa na gaban mace. To ko ma wani iri ne, ku jarraba wannan. Muna muku fata alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Allah ya muku albarka duk inda kuke a duniya. Ma'assalam.